Bismillahirrahmanirrahim. Baƙar Ta'ada. Babi na 35. Na zabura na riƙe shi sosai. Murya na rawa na ce, "Ka yi wa Allah da manzansa kada ka yi mini haka. Na yadda ko me kake so zan yi, amma kada ka sake tozarta ni, Tijjani." Ya zuba mini ido yana kallon yadda hawaye ke tsere akan fuskata. Ya jijjiga kai ya ce, "Shikenan." Sanin bai iya yaudara ba ya sanya na sake shi ya shiga. Ina bin sa a baya domin da zai shiga ɗakin ba zai nuna mini ba zai shiga ba. Kai tsaye falo ya dosa. Na samu nutsuwa a zuciyata. Tsabar mutuwar da na samu har ruwa na ɗauko masa, na kawo masa abincin da na dafa zan ci. Ya hakince tamkar wani basarake yana cin magani. Komai isa-isa yake yin sa. Haka dai na lallaɓa shi ya koma harkokinsa. Yana fita na saki gauron numfashi a fili na ce, "Oh Allah, menene damuwata akan abin da zai yi a ɗakin da nake shiga zulumi idan zai shiga ɗin?" Na kasa bawa kaina amsa. Na kalli mashin ɗinsa da yake gefe wanda bai fita da shi ba. Yana fita wasu zugar suka zo, don haka har kusan magariba sannan na gama saka musu. A gurguje na yi wanka. An fara kiran isha, wacce na saka wa ƙarshe ta cire ta tafi. Na dinga jin daɗin kuɗin da na tara. Da na nutsu sai na gane idan ban ɗauki matakin daidaito a tsakanina da Bulkacuwa ba, asarar da zan dinga yi a kullum ba kaɗan ba ce. Baƙin cikin rashin bishiya ko rumfa yana ci na. Gashi yanzu yanayin damina ne, idan ruwa bai zuba ba rana ake yi, idan kuma an yi ruwan ba damar zama a waje. Ya shigo yana haɗiye haushinsa, na yi masa sannu. Na kawo donut da flask ɗin shayi, sai da muka kammala na ɗauko dukkan cinikin da na yi a ranar na tura gabansa, na sassauta murya na ce, "Tijjani, ka ga cinikin da na yi yau kaɗai. Na roƙe ka ka daina hana ni. Na yadda kullum kana da kaso a cikin kuɗin da zan samu." Ya fusata irin sosai ɗin nan, ya nuna ni da hannu, ya ce, "Ke ce kike mutunta kuɗi irin haka. Na kuma sha faɗa miki cewa baki da kuɗin da zan sa ido a kansu, bari har ki yi mini iya shege saboda su." Ya jijjiga kai ya miƙe tsaye bayan ya dangwarar da kofin shayin. "Da na san za ki kalli idona ki min irin wannan tayin na raini, billahi lazi da ɗazu ban yadda kin karɓi ban billahi lazi da ɗazu ban yadda na karɓi ban haƙurin ki ba, amma shi kenan. Daga yau ɗin nan bana buƙatar a yi mini lalle da kitso a gidan nan ma gaba ɗaya." Ina jin haka na taƙarƙare na ce, "Billahi lazi ba zai yiwu ba. Komai kake ji da shi Tijjani, baka isa ka hana ni sana'ar da ka ganni da ita ba, duk masifar ka kuwa." Ya murmusa ya ce, "Lokacin da aka ɗauke ki aka bani babu shawara ta. Ai ba a ce mini mata za su dinga yi mini zarya a gida ba. Da haka yanzu da na ga ba zan iya ɗauka ba na dakatar da su." Na sake hasala na ce, "To wai dole aka yi maka ka zauna da ni? Na ce ba na son ka, kai ma ba ka so na, to mu rabu mana. Mugunta ce kawai ta sanya ka riƙe ni, kake musguna mini." Ya ce, "Shi kenan, bar shi a muguntar ce kawai. Sai dai ki sani na riga na samo wa kaina mafita. Ki saurari abin da zai biyo baya. Ban karɓi aurenki ba sai da na ƙudure wa zuciyata ko rintsi ba zan yi mugun halinki ya sanya na kunyata baban Marina da baba ba. Ki je ki ƙaraci ɗiban albarkarki. Ai ubangijin adalci ya riga ya samar mini mafita a cikin wulaƙanta ni da ke tun kafin a halicce ni." Daga haka ya fice. Gaba ɗaya na kasa gane manufar maganganunsa. To wacce manufar ya samu? Na kwana ina tuna maganganun Tijjani. Zuciyata ta yi nauyi a wajen son na fahimci inda ya dosa. Ko dokar da ya sanya mini ta hana ni sana'ata ba ta tokare mini wuya ba, irin son na gane manufar da ya samu. Kwana biyun da suka biyo baya zaman namu ya sake yin tsami bisa dalilai guda biyu. Na farko, ya cire kan ra'ayinsa na kada a yi masa lalle a cikin gidansa. Sannan ya tsiri ya yi wanka ya sheƙa kwalliya da ni na koya masa yinta. Da daddare zai ɗauki wankakken kaya kuma gogagge, ya fesa turare da duka gidan sai ya amsa tsabar bulbulawar da yake yi. Sannan ya fice, ko kallon inda nake ba zai yi ba bare ya yi mini sallama. Ba zai dawo ba sai 10n dare ta shuɗe. Wannan al'amari ba ƙaramin ci mini ƙwarya yake yi ba. Na rasa inda zan tsoma raina da baƙin cikin da Tijjani yake guma mini. Musamman da barina a gida da daddare ni kaɗai tamkar mayya. Ranar da muka yi sati a cikin wannan halin, na buga yaya Ummi waya, na ji babu kuzari ya sanya ta dinga faɗin, "Menene, me ya same ki Yabi?" Na kasa buɗe baki na ce mata uffan.
Illa kukan da nake yi mai cin rai mai kuma sauti. A lokacin kuma dare ne sannan yana gidan. Ya ji ni sarai tunda a lokacin yana falo, amma yayi kamar bai ji ba. Washe gari da asuba sai ga ya Ummi ta duro mana gida. Tausayinta ya kama ni yargale yargale da ita. Da alamun ma kuka na bai bata ta yi baccin kirki ba. Ta same ni ni kaɗai a dalilin bai dawo masallaci ba. A gigice take tambayar me yake damuna. Murya a dashe tsabar kuka na ce Tijjani yana shirin kashe da raina ne. Haka siddan ina zama na ya sake mini rai. Zai mayar da ni makaranta na samu shaidar kammala sakandare. Yanzu ya zo ya ce ya fasa. Hakan bai ishe shi ba sai ya haɗa har da soke sana'ata. Sannan dan ya san baban Marina ba zai saurare ni ba sai yake amfani da hakan yake musguna mini. Fiye da sati yana gaba da ni. Sannan kullum dare sai ya sheƙa wanka sannan ya fice ya bar ni a gida. Sai dare ya raba zai dawo. Ni na san baƙar ta'adarsa ya koma. An cuce ni yayi Ummi. Na faɗa ina rushewa da kuka sosai. Daidai lokacin kuma ya dawo. Amma kukan da Yabi take yi tamkar na mutuwa shi ya hana shi jin motsinsa. Ya zauna a baranda yana son fahimtar abin da yake faruwa. Jikin yaya Ummi yayi sanyi ta riƙo hannun da ta ce Yabi nutsu ki ji ni. Shin me kike masa yake yi miki haka? Cikin kuka na ce bana yi masa komai. Ta numfasa ta ce me yasa kike gaba da shi? Da kina gaishe shi na tabbatar yaya Bulkacuwa zai amsa miki. Na yi shiru don kuwa gaskiya ta faɗa. Ta sake cewa da kin ja shi a jikinki da ba zai iya fitar da ke da yayi ba. To me zai yi a wajen bayan yana da ɗanyen amarya mai cike da shiriri tar ƙuruciya? Na ɓata rai na ce kawai saboda ke da shi akwai amana da yadda shi yasa kike shaidarsa a bayan idonsa. Ni kuma kike bani laifi akan idona ko? Na faɗa hawaye yana ziraro mini. Ta tsananta riƙe mini hannu ta ce gaskiya ai bata buƙatar ado Yabi. Babu ruwan alƙalami akan ikon so ko ba kya so. Babu ruwan alƙalami akan kina so ko ba kya so. Kawai girman haƙƙinsa da raya tara akan ki za a duba. Idan baki sauke ba wallahi halakka zaki Yabi. Ni yanzu san nawa mijin nake yi. Amma na yadda ƙaddara shi ta zaɓa mini. Don haka na yi haƙuri nake yi masa biyayya. Duk da shi ɗin da ba duka yake sauke haƙƙin da shari'a ta gindaya masa ba. Amma na sani na rabo mai girma a wajen Azza wa Jalla. Na tsananta kallonta domin gaskiya ta faɗa. Har zuwa yanzu ta zarce shekaru 10 da aure ba ta son mijinta. Ni shaida ce akan haka. Amma kuma haƙuri da biyayyar da take yi akan sha'aninsa mai yawa ne. Ta numfasa ta ce, Yabi baki yarda da Tijjani ba. Yaya Bulkacuwa, sai kuma maza da ke ganin su komai zaki yi musu na kyautatawa matuƙar ba kya mutunta shimfiɗar su. To fa komai ƙoƙarin ki a banza ne a idon su. Saboda haka ki ɗauki matakin gyara a tsakaninku. Na nisa na ce baya gamawa da wuri yaya Ummi. Ni gaskiya ba zan iya ba. Ta ce ahab, dama da labarin neman auren da yake yi ya riske ni sai da na ce na tabbatar ke ce silar ƙara aurensa. Ai sai ki tunda al'amarin kishiyata bai saka kin ƙyamaci kishiya ba. Wani irin abu ya soki ƙirjina ban san menene ba, amma gaba ɗaya ji ne tamkar zan shiɗe. Na rushe da kuka mai tsananin gaske. Ta ce ai in dai kika ci gaba da tafiyar da shi a haka tabbat a gaba baki ga Bilkin da yake zuwa wajenta ba. Gansamemiya ta yi biyu da rabinki. Da rawan murya na ce me za a yi da mai baƙar ta'ada irin ta Tijjani? Aure ko rufe wuta biyu ba a yi ba har ka fara neman wani auren? Na rantse yayi Ummi sai dai a tsine mini. Amma ba zan taɓa zama da wata macen a ƙarƙashin ikon Tijjani ba. Ta sake riƙo hannuna ta ce idan kina so ki zauna lafiya ki yi sana'arki ki ci gaba da tallafa mana. To ki zauna lafiya da mijinki ki daina gudunsa. Ki yi haƙuri da shi wata rana sai ki ga kun kai ga babban bigire. Ni fa na ɗauka ma ciki ne da ke. Jiyan nan na je gidan Ubaida na tarar tana ta kwarara amai. Da kaina na raka ta asibiti aka tabbatar ciki ne da ita. Kin ga kuma ai ƙanwarki ce duk ƙuruciyarki ai kin fi ta a haife. Jabir ɗin da ke ta kulafacinsa matarsa wata 9 ta haihu sai ke zaki zama shashasha wacce bata san me yake mata ciwo ba. Da aka ce kin kwantar da hankalinki da wataƙila ke ma da a ce kin kwantar da hankalinki da wataƙila ke ma cikin na jikinki. Kunya ta rufe ni na ce to yanzu dai ki faɗa masa ya bar ni na yi sana'ata. Ta ce a yanzu ba zan yi masa magana ba. Idan kin canja kin daina gudunsa bai bar ki ba sai na yi masa magana. Amma yanzu ai ke ce za ki fara zuwa da gyara. A sanye ta ce to. Amma ƙirjina tamkar ya faɗo a dalilin nauyin da ya yi akan batun tsohuwar budurwar Bulkacuwa wacce aka kai masa kuɗin auren ta aka ƙi karɓa. Tun lokacin ya fita a harkar ta amma ita take ta nacin ya yi haƙuri. Tijjani da ya yi bakam yana sauraron su ya saki gauron numfashi yana ƙara ganin Hankalin Ummi. Sai dai mamakin da ta bashi, a ina ta ji yana zuwa wajen Bilki? Shi ya san batun aka yi wa baban Marina wulaƙanci, bai sake taka gidansu ba har yau. Idan Ummi ta faɗa hakan da nufin yi wa Yabi barazana, ya tabbatar liƙi ta ɓallo masa. Ya tabbatar liƙi ta ɓallo masa. Duk yadda Yabi take iƙirarin ba ta son sa, amma kuma kishi take yi akan lamarinsa ba kaɗan ba. Duk da dai ya yi amanna kishi ɗabi'ar ta ce, amma ya tabbatar wannan magana sai ta riƙe ta a ranta. Ya saki gauron numfashi yana fatan a samu daidaito a tsakaninsu. Tsawon lokaci yana sauraron su, yana jin irin yadda Ummi take ta wasa shi tare da ban baki a madadinsa. Wanda hakan ba ƙaramin ƙaunarta ya ƙara ji ba. Jin tana haramar tafiya ya sanya ya miƙe tamkar bai ji me suke faɗa ba. Da murmushi ya ce, "Ummu Lolo na, ke ce da sassafen nan?" Ita ma da walwala ta ce, "Eh yaya Bulkacuwa, barka, na je nan gaban ku kaɗan. Shine na biyo na gaishe ku, na yi laifi? Ko na yi laifi?" Da sauri ya hau girgiza kai tare da faɗin, "Kin yi daidai Ummi, Allah ya ba da ladan zumunci." Ta ce amin. Ya bi ta suka fita da ƙafarsu, wataƙila har gidanta ya raka ta, domin ya jima bai shigo ba. Hadari ya haɗu mai ƙarfin gaske, daidai lokacin ya dawo tamkar jifa. Sai da ya rufe ƙofar ɗakin da yake mini isa, ya rufe tagogin falo, sannan ya shigo ɗakina. Na kalle shi na ɗauke fuska domin haushinsa ya sake kama ni sosai. Ya zauna a gefen gadon ya sanyaya murya ya ce, "Albarkacin zuwan Ummi na ajiye fushina, na wuce, komai ya wuce." Na yi kamar ban ji ba. Ya matso jikina sosai ya riƙo ni. Da fuske a fusace na ce, "Ba na son ka wuce Tijjani, domin dai ni bana haɗa sabgata da mara imani bare kuma tausayi." Ya sassauta ya ce, "Me na yi na rashin tsoron Allah Asiya?" Murya na rawa ina shirin kecewa da kuka na ce, "Banda ka tabbata baka da tausayi, mene zai sa ka jajibo aure a halin ko wata 2 baka rufa da yin aure ba? Menene haka in ba rashin tsoron Allah da rashin imani ba?" Ya sake matsowa jikina ta yadda bayansa na shafar cikina. Ya yi ƙasa da murya ya ce, "Wallahi Asiya Toro, tsoron Allah nake ji sosai, shine shaidar haka. Asali ma saboda ina tsoron sa ya sanya na fara neman auren. Ya zan yi? A ɗan zaman da muka yi ya kamata ki fahimci ba zan iya riƙe kaina alhalin ina ganin ki muna kwana gida ɗaya ba. Ke kuma gaba ɗaya kin bijire kin ƙi saurara ta tunda ba so na kike yi ba. Sanin zan iya faɗawa halaka ya sanya na samu wata bazawara mai gajeren buri muke tattaunawa. Idan Allah ya yi zan aure ta, kin ga shikenan na magance tashin hankalin da yake tsakaninmu. Sannan na samu mafita daga hatsarin faɗawa zina da aurena." Yana rufe baki ba zato na miƙa hannuna na ɗauko wata doguwar roba na kwaɗa masa a goshi. Ina kwaɗa masa tare da cewa, "Allah ka yi mini tsari da mugun ƙullin da yake zuciyar wannan bawan naka. Billahi lazi kana da fitina Tijjani." Ta ko'ina nake jifansa, gaba ɗaya na hargitse ɗakin. Da ƙyar ya samu ya riƙe ni, ya ɗauke ni caraf ya ɗora a cinyarsa, ya rungume ni tsamtsam. Gaba ɗaya na shiga jikinsa na yi luf, sai kuka na kawai yake tashi, wanda na shagwaɓa da kishi ne. Cikin raɗa yake cewa, "So kike ki illata ni ne?" Da ƙarfi na ce, "Eh, wataƙila dan kaga kana da kyau ne ya sanya kake ganin kowace mace kace kana so ba za ta tankwarar da kai ba. To gwara na rugurguza ka. Tunda ni kyawun naka bai ruɗe ni na makance a kanka ba." Ya sakar mini wani irin nishi a kunne, sannan ya ɗan cizar mini shi kaɗan. Yar na ji jikina ya amsa, na fara fuske-fusken ba zan yadda ba, sai ni ma na cije shi a nasa kunnen. Shi kuma ya dinga dariya yana cakuma ta san ransa. Babu zato ruwa mai ƙarfi ya goce, ɗakin ya yi duhu saboda ko ina rufe yake gudun kada ruwa ya shigo. Wannan yanayin ya sake susuta Tijjani, ya sake susuta Tijjani, ni kuma na dinga koke-koken jin rai. A kiɗime yake rarrashi na. Faɗi yake, "Ki yi haƙuri, I will be soft and gentle." Ni kuwa sai botsarewa nake yi tare da cewa ni dai ba daɗewa za ka yi ba. Da rawan murya ya ce, "Na yarda, amma idan kika cije ni ko kika yi mini fallasasshen kuka, ki tabbatar kina cikin komar mala'iku." Na yi shiru amma zuciyata sai harbawa take yi, domin har zuciyata nake jin tsoron al'amarin. Ina ji ina gani ya shiga yin yadda ya ga dama da ni. A farkon tafiyar gabaki ɗaya na ƙanƙame jikina ina sauraron jin matsanancin zafi. Amma ga mamaki na sai ban ji ba, har na sakankance na saki jiki, wanda hakan ba ƙaramin daɗi ya yi masa ba, ya ƙara haifar masa da kuzari mai yawa. Don haka lokacin da ya shafe yana abu ɗaya bai dame ni ba. Bayan ya natsu ya rungume ni yana ta faman sakin kalaman yabo da soyayya. "Asiya, da hakan kike yi mini, to me zai sa na yi fushi da ke? Bare har na yi tunanin ƙara aure. Na gode sosai. Ubangiji ya sanya albarka a rayuwarki gaba ɗaya."
Na yi shiru, amma zuciyata sai kai kawo take akan abin da nake son amayarwa. Na kasa jarumtar haɗiye muryar babu amo, na ce, "Yau ni ai tunda wulaƙanci ka shiryo min, daga yin aure zaka fara neman wani don kawai ka nuna wa duniya bani da wata ƙima a idonka. Wallahi ba zama zan yi ba, zaka wayi gari ne ka ga na ɓace maka." A diririce ya sake riƙo ni sosai tare da cewa, "Kar ki tayar min da hankali don Allah. Na fasa dama don na rasa yadda zan yi ne, amma yanzu in dai kin daina yi mini abubuwan da kike yi, wallahi ba zan sake tayar da maganar ba. Ke ko hanyar da ta bi ba zan sake bi ba." To masu saurare, za mu dakata a nan, sai mun ƙara haɗuwa da ku a cikin shiri na gaba domin jin yadda.